Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Allon Sihiri. Littafi na ɗaya na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shari'a Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada manta jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda wannan baƙo yake tambayan Yazirina, kuma ta jaddada masa irin tsananin soyayyarta ga Yarima Lubainu. Ko da jin wannan batu sai attajiri Abdulnasir ya kamu da tausayin Yazirina, ya dube ta ya ce, "Ya ke ‘yata, ki kwantar da hankalinki, zan yi wata addu'a ta musamman a daren nan domin na nemi sanin sirrin abin da ke cikin wannan gasa da za a yi gobe da safe, domin na sanar da ke abin da Yarima Lubaini zai yi don kare kansa daga sharrin abokin hamayyarsa. Sai dai ni fa da safen zan bar garin nan na wuce zuwa birnin Kisra, don haka ba zan samu damar halartar wannan gasa ba. Lallai da safe bayan na gama kintsawa sai ki zo na sanar da ke wannan sirri." Yayin da Yazirina ta ji wannan batu sai ta kamu da tsananin farin ciki, ta yi godiya ga attajiri Abdulnasir, sannan kuma ta dube shi ta ce, "Ni kuwa ina son na yi maka wata tambaya in ba za ka damu ba." Abdulnasir ya murmushi ya ce, "Ai matambayi baya laifi domin yana neman ilimi ne. Faɗi abin da kike so ki sani ya ke ‘yata." Yazirina ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Ɗazu na ga kana yin wata irin ibada wacce ban taɓa gani ba, shin ko za ka iya yi min bayani a kanta?" Ko da jin wannan batu sai attajiri Abdulnasir ya murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri, bai kamata na yi miki wannan bayani ba a yanzu saboda wasu dalilai, amma bayan an gama gasa za ki iya tambayar mahaifinki wannan tambaya da kika yi min, lallai zai ba ki cikakkiyar amsa, amma zai fi kyau ki bari sai bayan an gama wannan gasa ta neman aurenki. Sai da safe, ina mai sauraron zuwanki kafin in tafi." Ko da gama faɗin hakan sai attajiri Abdulnasir ya juya ya koma zuwa cikin ɗakinsa ya rufe ƙofa. Ita ma Yazirina sai ta juya da sauri ta koma turakarta, zuciyarta cike da farin cikin wannan bushara wacce attajiri Abdulnasir ya yi mata, domin ji take kamar ta samu cikakkiyar nutsuwa da kwanciyar hankali. Washe gari kuwa da sassafe fadar Sarki Sailir ta cika ta batse da jama'a. Duk inda mutum ya hanga babu abin da zai gani face kawunan bil'adama rututu. Abin da ya ɗaure wa jama'a kai shine Sarki Sailir da Yarima Lubaini ne suka fara zuwa filin faɗar tun kafin jama'a su cika. Sannan sai ga Yarima Mangul da Sarki Alkas sun shigo fadar. Yarima Mangul ya yi gagarumar shigar yaƙi ta jan silke, hatta kufen takobinsa, hular ƙarfen da ya sa da takalman ƙarfen da ke ƙafafunsa duk jajaye ne. Shi kuwa Yarima Lubainu shigar fararen silke ya yi, farar takobi gami da farar garkuwa mai hoton zaki a jikinta. Ko da shigowarsu Yarima Mangul cikin fadan, sai jama'a suka kaure da shewa da tafi, maroƙa kuwa suka kama kirari, makaɗa da masu busa suka kama aikinsu. A can gidan attajiri Abu Yazirina kuwa, hankalin Yazirina a ɗugunzume yake, domin tun da asuba ta yi wanka ta kimtsa ta tafi ƙofar ɗakin baƙo Abdulnasir domin ta ji sakamakon abin da ya gani wanda ya alƙawarin sanar da ita, amma sai ta iske ɗakin a kulle yana bacci bai farka ba. Nan fa hankalinta ya ƙara da gunzuma ainun, ta kama kai kawo a ƙofar ɗakin, zuciyarta na bugawa da ƙarfi saboda tana tsoron kada Yarima Lubainu da Yarima Mangul su fara gasar kafin ta isa can filin faɗar.
Tana cikin wannan hali ne Abu Yazirina ya fito daga cikin tasa turakar cikin shirin tafiya fada. Ko da ya ga Yazirina a tsaye a ƙofar ɗakin baƙo Abdulnasir, sai ya cika da mamaki ya ce, "Me kike yi ne a nan alhalin ana jiran mu a can fada? Kin sani cewa saboda ke ake yin taron yau." Cikin yanayin damuwa Yazirina ta dube shi ta ce, "Ya kai Abba na, ina da alƙawari mai girma da wannan baƙo naka. Ya ce zai bani wani taimako a kan masoyina Yarima Lubainu." Ko da jin haka sai Abu Yazirina ya girgiza kai cikin alamun damuwa ya ce, "Ai ko mun makara. Na sani cewa Abdulnasir baya bacci da dare, yana yawan ibadarsa, yanzu ne yake samun damar yin bacci, bai kamata mu tashe shi ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an turo ƙofar ɗakin baƙo Abdulnasir. Cikin matuƙar farin ciki Yazirina ta ruga zuwa bakin ƙofar ta tari Abdulnasir. Kafin ta buɗi baki, tuni Abdulnasir ya tari numfashinta yana mai cewa, "Maza ki ruga zuwa fada, ki gaya wa Yarima Lubainu cewa kada ya kuskura ya baiwa Yarima Mangul hannunsa su gaisa." Kafin Abdulnasir ya gama rufe bakinsa, tuni Yazirina ta juya da gudu ta nufi inda bargar dawaki take. Ko da shauraron bawan da ke kula da bargar ba ta yi ba, ta shiga ciki ta kwanto doki guda da hannunta ba tare da ta tsaya ɗaura wa dokin sirdi ba, ta yi tsalle ta haye kansa, sannan ta zabure shi da gudu ta fice daga cikin gidan. Nan dai Abdulnasir ya yi wa Abu Yazirina bankwana ya tafi, sannan shi ma Abu Yazirina ya tafi zuwa fadar cikin sauri. A can fada kuwa, bayan maroƙa da makaɗa sun yi hayaniyarsu tsawon ɗan lokaci, sai aka kirawo Yarima Lubainu da Yarima Mangul suka shigo cikin tsakiyar filin fadar suka tsaya suna masu fuskantar juna. Alƙalin gasar ya dube su ya ce, "Sai ku fara gaisawa bisa ƙa'idar kowace irin gasa da ake yi a birnin nan." A daidai wannan lokaci ne Yazirina ta shigo filin fadar a sukwane bisa dokinta, kuma a sannan ne fadar ta sake ruɗewa da hayaniya da shewar mutane bisa ganin jaruman biyu sun tsaya a tsakiyar filin sun fuskanci juna. Ko da Yazirina ta hango Yarima Mangul ya durfafi Yarima Lubainu yana miƙa masa hannu za su gaisa, sai ta kama ƙwala wa Lubainu kira domin ta hana shi gaisawa da Mangul, amma saboda iface-ifacen da ya kaure a filin, ko kaɗan Lubainu bai ji kiranta ba. Tana isowa dab da ƙofar filin gasar ne ta hango gaisawar Yarima Lubainu da Yarima Mangul, nan take ta kamu da tsananin baƙin ciki har hawaye zubo mata. Cikin sanyin jiki da karayar zuciya ta sauko daga kan dokin nata ta tsaya cak riƙe da linzamin dokin nata, ta zuba ido zuwa cikin filin gasar domin ta ga yadda gumurzun zai kasance. Sarki Sailir da Sarki Alkas na can sama bisa wani gini mai tudu inda aka ajiye kujeru na alfarma na sarakai da attajirai. Ai kuwa sai ga attajiri Abu Yazirina ma ya iso, ya zo ya zauna a kusa da Sarki Sailir suka gaisa. Kwatsam sai aka ji an buga tambarin fara gasa, nan fa filin ya yi tsit tamkar babu wani abu mai rai a wajen. Ba ka jin sautin komai face sautin iskar da ke kaɗawa. A lokacin ne jaruman biyu suka zare takubbansu suka fara zagaye juna, kowannensu ya fara nazarin ɗan uwansa. Daga can sai suka fara ja da baya-baya kamar ba za su yi yaƙin ba, kuma sai suka rugo da gudu suka kacame da azababben yaƙi. Ya zama cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Nan fadar ta sake ruɗewa da sowa, kowa na yi wa gwaninsa jinjina. Ita kuwa Yazirina sai ta fashe da kuka ta ci gaba da kallon gumurzun a haka tamkar an tilasta ta da yin kallon. Sai da jaruman biyu suka shafe rabin sa'a suna baƙin gumurzu, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da lakutar ɗayan ba, domin faɗan ya nuna cewa ƙarfinsu da ƙwarewarsu a iya yaƙi ta zo ɗaya. Bisa dole su biyun suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna tamkar zakaru. Bayan 'yan daƙiƙu kowannensu ya gama nazarin irin salon faɗan da zai sauya, Sai suka sake rugowa da gudu zuwa kan juna. Ko da ya rage shaura bai fi taku uku ba su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle cikin shammace ya kai hari. Cikin sa'a kuwa Yarima Mangul ya yanki Yarima Lubainu a dantsensa na hagu, shi kuma Lubainu ya samu nasarar yankarsa a cinyar dama. Duk su biyun suka ƙwalla ihu sakamakon jin tsananin zafi da zugi, kuma suka rikito ƙasa a galabaice, a lokacin da jini ya yi tsartuwa daga cikin jikinsu. Amma saboda juriya da jaruntaka, sai kowannensu ya tsaya a kan ƙafafunsa. Kamar haɗin baki sai kowannensu ya cire ƙyallen da ya ɗaura a goshinsa, ya ɗaure rauninsa don tsaida jini. Sai da suka sake zagaye juna sau uku, sannan suka kuma kacamewa da sabon azababben yaƙi cikin tsananin fushi da ƙunar rai. Wannan karon dai sai yaƙin nasu ya zamo abin tsoro, domin sun sauya salo sosai, sun haɗa da tsalle-tsalle a sama da ƙasa gami da kaiwa juna sara da suka da hannu da ƙafa. Ai kuwa sai kowannensu ya fara raina kansa, domin nan take suka fara haɗa wa juna jini da majina, kuma kafin cikar wata rabin sa'ar sun sake yankar juna sau biyar-biyar. Nan fa jiri ya fara ɗibarsu, suka kama layi, amma saboda naci da taurin kai ba su fasa ci gaba da yaƙin ba. Nan fa jikin Sarki Sailin da na Sarki Alkas ya sanyi, kuma hankalinsu ya ɗugunzuma ainun, domin babu wanda yake da tabbacin cewa ɗansa zai samu nasara. Ana cikin haka ne Yarima Mangul ya shammaci Yarima Lubainu, ya damƙi ƙasa ya watsa masa a ido. Kafin Lubainu ya mutsitsike idon nasa, tuni Mangul ya soka masa takobi a gefen ciki. Lubainu ya yi ihu kuma ya sauri ya riƙe takobinsa da hannunsa a lokacin da Mangul ke ƙoƙarin danna takobin da nutse a cikin ta faso ta baya. Cikin tsananin jaruntaka Lubainu ya sa hannunsa na hagu ya gabza wa Mangul naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin, sai da Mangul ya yi katantanwa sau uku a tsaye, sannan ya zube ƙasa a matuƙar galabaice. A sannan ne Yarima Lubainu ya zare takobin daga cikinsa, ya yanke jiki ya faɗi ƙasa magashiyan. Ko da Yazirina ta ga abin da ya faru ga Lubainu, sai ta kurma ihu ta sulale ƙasa sumammiya. Ai kuwa attajiri Abu Yazirina bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba, ya ruga zuwa inda Yazirina take, ya kama yi mata firfita don ta farfaɗo. A wannan lokaci Lubainu ya baje ƙasa yana dafe da raunin cikin nasa wanda jini ke ɓulɓulowa daga cikinsa. Jikinsa na tsuma kuma idanunsa na lumshewa. Kawai sai Yarima Mangul ya miƙe tsaye yana mai ƙyalƙyala dariyar mugunta da farin ciki, domin ya tabbatar da cewa ya gama samun nasara a wannan gasa. Mangul ya zo kan Yarima Lubainu ya tsaya, ya tofa masa yawu a fuska ya ce, "Burina ya cika a kanka, yanzu zan ƙarasa kashe ka kuma na auri masoyiyar taka. Ga ta can ta suma saboda ganin nasarar da na samu a kanka. Ko domin na cusa mata baƙin ciki naka na har abada, sai na ƙarasa kashe ka." Ko da jin wannan batu sai Lubainu ya ji zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Duk irin tsananin ciwon da yake ji a cikin nasa sai ya ji kamar an zare masa shi saboda fushi. Ko da Mangul ya ɗago takobinsa sama da nufin ya datse masa kai, sai ya murgina can gefe ɗaya cikin zafin nama. Takobin Mangul ya karci ƙasa, ai kuwa sai fadar ta ruɗe da shewa. Sarki Sailin bai san sa'ad da ƙwallon farin ciki ta zo masa ba. Kafin Mangul ya juyo ya sake kawo masa wani harin, tuni Lubainu ya suri tasa takobin ya daka tsalle sama ya sare hannun Mangul mai riƙe da takobi. Take hannun ya gutsire ya faɗi can gefe ɗaya. Mangul ya kwarara uban ihu a lokacin da jini ya kama feshi daga cikin dungulmin hannun nasa. Kawai sai ya sulale ƙasa sumamme, shi ma Yarima Lubainu sai jiri ya sake ɗibarsa, shi ma ya zube a ƙasan sumamme. Nan take dakaru suka rugo da gudu zuwa kansu, aka ɗauke su aka shigar da su zuwa cikin gidan sarautar, aka kirawo likitoci suka duƙufa a kansu. A wannan lokacin gardama ta sarƙe a tsakanin alƙalan wannan gasa, aka tantance wanda ya lashe gasar tsakanin Yarima Lubainu da Yarima Mangul. A ƙarshe dai Aka tabbatar da cewar Yarima Mangul ne ya lashe wannan gasa. Lokacin da likitoci suka sami nasarar ceto rayuwar Yarima Lubainu da ta Yarima Mangul, sai duk su biyun suka farfaɗo lokaci guda suka yi arba da iyayensu tsaye a kansu, wato Sarki Sailir da Sarki Alkas. Ko da Yarima Mangul ya ga ba shi da hannu ɗaya, sai ya fashe da kukan baƙin ciki. Ya kwarma ihu sannan ya dubi Lubainu ya ce, "Ya kai abokin hamayyata, ka cuce ni da baka kashe ni ba, ka mayar da ni masaki alhalin na tabbatar da cewa kai za a ba wa zakaran wannan gasa." Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya bushe da dariya kuma ya murtuƙe fuska ya ce, "Ni kan burina ya gama cika tunda yanzu ni ne zan zama angon Yazirina." Kafin Lubainu ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Mangul ya bushe da mahaukaciyar dariya, al'amarin da ya yi matuƙar baiwa Yarima Lubainu da Sarki Alkas mamaki kenan. Mangul ya ci gaba da ƙyaƙyata dariya kamar ba zai daina ba har izuwa lokaci mai tsawo. Daga can kuma sai ya haɗe fuska ya dubi Lubainu ya ce, "Haƙiƙa ka lashe wannan gasa kuma za ka auri Yazirina. Amma ka sani cewa har abada ba za ka taɓa tarayya da ita ba, domin yanzu da kai da 'ya mace duk ɗaya ne, ka tashi daga matsayin ɗa namiji. A ɗazu kafin mu fara gasar nan, na baka hannuna mun gaisa. A wannan gaisawa da muka yi, na goga maka wani sihiri wanda shi kenan ka zama mara amfani. Wannan asiri da na yi maka duk duniya babu mai iya karya shi, domin kuwa neman maganinsa daidai yake da neman jaki mai ƙaho ko kuma mutum ya tafi farautar ajalinsa." Ko da Mangul ya zo nan a zancensa, sai ya sake bushewa da dariyar mugunta. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin Yarima Mangul, Yarima Lubainu da Sarki Sailir kenan. Cikin baƙin ciki da takaici, Sarki Alkas ya dubi Yarima Mangul ya daka masa tsawa ya ce, "Kaitonka ya kai ɗana, haƙiƙa ka ci amanar abokantakar da ke tsakaninmu da Sarki Sailir, domin babu maganar sihiri a cikin wannan gasa. Haƙiƙa ba ka yi wa Lubainu adalci ba. Ka sani cewa ba ƙaramin adalci Sarki Sailir ya yi maka ba da ya shirya muku wannan gasa, saboda kada ni na zarge shi da rashin kyautata maka bisa zaɓin zuciyarka. To ka sani cewa wannan cin amana da ka yi babu hukuncin da ka dace da shi face na goge matsayinka na ɗa a zahiri da baɗini. Kuma in dai ina numfashi a doron ƙasa ba za ka hau karagar mulkina ba." Ko da gama faɗin haka sai hawaye ya zubo wa Sarki Alkas, ya juya ya fice daga cikin ɗakin yana mai tsananin baƙin ciki. Shi kuwa Sarki Sailir sai ya sa aka ɗauke Yarima Lubainu aka kai shi can turakarsa, sannan ya tura aka gayyato babban bokan ƙasar wanda ake kira Shalkal ibn Madusa. Ya zayyana masa abin da Yarima Mangul ya ce ya yi wa Yarima Lubainu. Nan take Boka Shalkal ibn Madusa ya yi bincike ya tabbatar da faruwar hakan, kuma ya sanar da sarki cewa babu yadda za a yi Yarima Lubainu ya samu lafiya na cikakken ɗa namiji face ya je ƙoƙon Bahar Imfal ya tsinko ɗan itaciya da ake buƙata. Sannan ya bayyana masa irin matakan da zai bi na nemo sassan wannan allon sihiri guda uku, wanda dole sai an karanta bayanin da ke jikinsa sannan za a iya zuwa ƙoƙon Bahar Imfal. Ko da Boka Shalkal ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Sailir ya fashe da kukan baƙin ciki yana mai cewa, "Ai kuwa in dai haka ne wannan cuta ba ta da magani kenan, tunda ban ga ta yadda za a yi a samo wannan magani ba." Lokacin da Yarima Lubainu ya ga mahaifinsa ya fashe da kuka yana wannan jawabi, sai ya yunƙura cikin matuƙar ƙarfin hali ya ce, "Ya kai Abbana, shin ka manta ne cewar ka taɓa gaya min cewa dukkan cuta tana da maganinta? Ni kam ban taɓa cire rai da samun wannan magani ba. Don haka yanzu bayan na gama jinyar wannan ciwo nawa, zan yi shiri na bazama cikin duniya neman wannan magani. Don haka ba za a ɗaura aurena ba da Yazirina har sai na samo wannan magani. Cuta da magani koyaushe suna tare da juna, sai dai rashin sani." Ko da jin haka sai hawaye ya zubo wa Sarki Sailir.
Ya jinjina kai yana mai dafa kafaɗar Lubainu ya ce, "Da kyau ɗana, ina alfahari da kai saboda ba ka karaya bisa duk abin da ka sa a gabanka. Saboda haka na amince wannan shawara da ka yanke." Washegari da safe Sarki Alkas ya ɗauki ɗansa Yarima Mangul, wanda ya zama nakasasshe mai hannu ɗaya, suka tafi zuwa nasa birnin. Al'amarin Yazarina kuwa, lokacin da ta farfaɗo cewar Lubainu bai mutu ba, sai ta kamu da tsananin farin ciki. Ta miƙe zumbur ta ruga zuwa cikin gidan sarautar, ta wuce kai tsaye zuwa cikin turakar Yarima Lubainu. Tana shiga ta iske Yarima zaune a kan gadonsa, likita na ba shi magani a kofi yana sha. Yazarina ta ƙarasa cikin farin ciki, ta zauna a gefen gadon dab da shi, ta dube shi cikin murmushi tana mai ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai masoyina, inda ka tafi ka bar ni da ni ma baƙin cikin rashinka ne zai kashe ni." Ko da jin haka sai Yarima Lubainu ya murmushi, ya sallami likitan, sannan ya zayyana mata duk abin da ya faru a filin gasar tun daga lokacin da ta faɗi ta suma kawo izuwa sa'ad da Boka Shalkar ya tabbatar wa da Sarki Sailir asirin da aka yi wa Lubainu bisa cutar da ta same shi da kuma yadda za a samo maganinta. Ko da jin wannan labari sai Yazarina ta ɗora hannayenta a ka ta kurma uban ihu, kuma ta fashe da matsanancin kuka, domin ta san cewa murna ta koma ciki. Kuma idan Yarima Lubainu ya tafi neman wannan maganin, abu ne mawuyaci ya dawo gida a raye. Ko da Yarima Lubainu ya ga Yazarina ta fashe da wannan kuka, sai ya shiga rarrashinta yana mai kwantar mata da hankali gami da nuna mata cewa lallai idan ya tafi neman wannan magani sai ya same shi. Da ƙyar da siddin goshi Lubainu ya samo kan Yazarina ta daina kuka, amma sai ta ce da shi lallai ba zai yi wannan tafiya ba sai an ɗaura aurensu, duk da cewar ya samu wannan lalura, domin burinta shi ne mutuwa ta raba su tana ɗauke da igiyar aurensa. Ko da Lubainu ya ga ran Yazarina zai ɓaci ainun idan bai amince da buƙatarta ba, kuma za ta iya shiga cikin matsananciyar damuwa, sai ya amince da hakan. Sai da Yarima Lubainu ya shafe wata 6 a kwance yana jinyar wannan rauni na cikinsa, sannan ya warke sumul. A ranar da ya zo zai yi bankwana da Yazarina, sai da suka shafe sa'a ɗaya a tsaye rungume da juna suna kuka. Daga ƙarshe ne Yazarina ta janye jikinta daga cikin nasa, suka fuskanci juna suna masu zubar da hawaye ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa daga yau ba ni da shauran sukuni da kwanciyar hankali a rayuwata. Komai ɗanɗanon abinci da zan ci, ɗaci zai yi a bakina. Komai kyan sutura ba za ta burge ni ba, har sai ga ka ka dawo gare ni a raye, ko da ko baka samu nasarar samo maganin da ka tafi nemowa ba. Na yarda na zauna da kai a cikin halin da kake ciki har zuwa ƙarshen rayuwata." Ko da Yarima Lubainu ya ji wannan batu daga bakin Yazarina, sai ya ji tausayinta ya kama shi ainun. Bai san sa'ad da ya rungume ta ba suka daɗa ƙanƙame juna suna masu fashewa da sabon kuka. Da ƙyar ya janye jikinsa daga cikin nata ya juya mata baya ya nufi inda dokinsa yake. Kawai ya ga Sarki Sailir tsaye kusa da dokin nasa ya ƙura masa idanu, kawai idanunsa sun kaɗa sun yi jajawur. Nan take Yarima Lubainu ya ruga zuwa ga Sarki Sailir suka rungume juna tsawon 'yan daƙiƙu suna manne, sannan Sarki Sailir ya janye jikinsa daga cikin nasa ya fuskance shi ya ce, "Ya kai ɗana, guzurin kuɗi ko na abinci da zan baka ba shi ne abin da zai taimake ka ba a cikin wannan tafiya da za ka yi har ka kai ga samun nasara. Yanzu zan baka babban guzuri wanda aminina Abdulnasir ibn Hamza ya bani kuma ya shawarce ni da na dinga amfani da shi a duk sa'ad da tafiya ta kama ni. Tabbas na jarraba amfani da wannan guzuri har sau uku kuma ya fidda ni daga cikin mugayen masifun da suka gagare ni. Wannan guzuri dai ba komai ba ne face gaskiya, amana da cika alƙawari. Tabbas idan ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku, babu wata masifa da za ta taso ta afka maka, babu irin tsautsayin da ba za ka shallake shi ba, kuma duk abin da ka sa a gabanka sai ka samu nasararsa." Lokacin da Sarki Sailir ya zo nan a zancensa, sai Yarima Lubainu ya kamu da tsananin mamaki ya ce, Ya kai Abbana, kai sani cewa Yazarina ta bani labarin amininka Abdulnasir da abin da ya gaya mata a kan asirin da Yarima Mangul ya yi mini, kuma akwai tambayar da ta yi masa ya ce, kai ne wanda za ka ba ta amsar wannan tambaya. Na fuskanci cewa ka aminta da shi 100%, amma kuma ga shi ba addininmu ɗaya ba. To mene dalilin da ya sa ba ka karɓi addininsa ba? Ko da jin wannan batu sai Sarki Sailin ya yi murmushi ya ce, Ya kai ɗana, kai sani cewa komai da lokacinta. Tabbas na yarda da Abdulnasir kuma na yarda da addininsa har cikin zuciyata, amma ina jiran lokacin da zan karɓe shi. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Sailin ya juya ya nufi cikin gidan sarautar yana mai zub da hawaye ba tare da ya sake waigowa ba har ya ƙule. Nan take Yarima Lubainu ya kama dokinsa ya hau ya nufi ƙofar fita daga cikin gidan sarautar. Ita kuwa Zarina sai ta bi shi da kallo kawai tana kuka. Lubainu bai sake dubanta ba don kada zuciyarsa ta karaya har ya ɓace mata da gani. Wannan shi ne asalin yadda Lubainu ya baro ƙasarsu ya taho zuwa nan birnin Yarima Mangul ya yi masa asiri. Lokacin da Yarima Lubainu ya zo daidai nan a tunanin zucin abubuwan da suka faru ga rayuwarsa a baya, sai hankalinsa ya sake ɗugunzuma ainun, musamman da ya tuno da maganganun da Sarauniya Aisatu Sawwara ta gaya masa bisa irin tsananin tashin hankalin da ke cikin haɗa wannan allon sihiri da ke hannun mutane uku don karanta bayanin da ke cikinsa. Sannan a tafi neman abokan tafiya kogin Bahar Imfal har mutum uku, kuma a keta ta cikin wannan mugayen dazuzzuka guda uku. Nan take Yarima Lubainu ya ji zuciyarsa ta sake karaya fiye da koyaushe. So jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Allon Sihiri, littafi na ɗaya na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye.